Babban labarin da ya fi damun jama'a a yanzu dai da alama ya fi agaga batun janye tallafin mai da tallafin karatu wanda ya janyo ƙarin kuɗin makaranta. Shin ko majalisar dokoki ta ƙasa ta fara ko za ta iya yin wani abu akan waɗannan domin sama wa mutanen ƙasa sa'ida? Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya ba mu amsar wannan tambaya.
Ba zan iya cewa yanzu nan haka akwai wani abu da aka fara ba, cikin dai sati 2 aka fara yin wannan majalisa. Amma na sani cewa dole za mu kalli dalilan da suka sa aka yi wannan ƙari, buƙatun da suka sa su jami'o'in suka yi wannan ƙari. Ta haka ne za mu kawo matsayar da za a ga ƙarin ya dace ko bai dace ba.
Ka yi magana akan abin da ya shafi janye tallafin man fetur. Kuna kusa da al'umma, kun ga yadda albin ya jefa al'umma cikin tararri da tsadar rayuwa. Shin akwai yiwuwar nan gaba a majalisa za ka iya tashi dan a dawo da wannan batu na janye tallafin mai dan a yi masa gyararrakin da ake buƙata kafin a janye shi al'umma su ci gajiya? Ko a'a za ku ce ma a koma da gidan jiya?
A gaskiya ni in dai shawara ta ce, kuma in ka ɗauki abin da na faɗa a shekara kusan 11 da suka fice a zauren majalisa, shine a yi duk mai yiwuwa wajen gabatar da duk wanda yake da hannu wajen almundahana da yin ba daidai ba, ma'aikata da kuma 'yan kasuwar da suka yi wannan harkar, a gabatar da su, a yi musu hukunci, mutanen ƙasa su ga an yi musu hukunci, ba kawai a doki talaka ba shi shi kaɗai. Idan kuma aka yi haka, to a samar da tsare-tsare kyakkyawa wanda za a toshe barna da almundahana a cikin harkar. Na san idan aka yi hakan, man zai faɗo ɗin da 'yan ƙasa in suka ringa ganin wani abu a ƙasa kyakkyawa, to za su ce sun gode. In suka ga hanyar mota, suka ga an rage wannan kuɗin makarantar nan, suka ga za su kai ɗansu asibiti, suka ga za su yi kaza lafiya, za su yi kaza lafiya. Duk maganar da ake gaya maka cewa ai shi wannan tallafi na man fetur ba ƙasar da take yin sa a ƙasashen da suke da man fetur, to ka tambaye su kuma a ƙasashen da suke da man fetur, wacce ƙasa ne ilimin yake da tsada kamar Najeriya? Wacce ƙasa ne tsaro yake da tsada kamar Najeriya? Wacce ƙasa ne kuma lafiya take da tsada kamar Najeriya? Wacce ƙasar ce take da man fetur mai yawa a cikin guda takwas ɗin nan ba hanya kamar Najeriya? Wace ƙasa ce bata samar da yadda za a samar a samu aikin yi, ma'ana akwai wuta ba, kamar Najeriya? Duk mutumin da zai zo ya gaya maka cewa duk duniya ba a yin subsidy, to kai masa wannan tambayar. Ba a yi, amma ba sa yi ne saboda sun samarwa da 'yan ƙasa waɗannan abubuwan. To kai ba a samar maka ba, an zo an ɗora ka akan wannan lamarin.
Za ku yi wannan aikin a majalisa don a dawo da wannan batu a yi masa waɗannan shimfiɗan waɗannan ginshiƙai da ka faɗa?
Ni dai ka ji ra'ayina, gwargwadon kuma abin da zan iya a hankali a hankali a hankali ina yi, ina kuma yi wa mutane magana. Mutanen da nake wa magana suna ji, in sun ji abin nan akwai hikima a ciki kuma zai iya yin maganin, su nemi wakilansu su ma su tilasta su. 'Yan ƙasa su fara magana akai, a sa pressure. In aka sa pressure a ƙasa, dole majalisar da gwamnati su yi abin da za su yi.
Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.